Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da wannan safiya ta Asabar, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiyar za a ji cewa wani babban jami'in gwamnatin Taiwan ya ce har kullum sayarwa da ƙasarsa makamai da Amurka ke yi shine ƙashin bayan zaman lafiyar yankin, kuma hakan na cikin dokokin Amurka. Shugaba Trump na Amurka ya ce dakarun ƙasarsa da na Najeriya sun kashe mataimakin babban kwamandan ƙungiyar IS na duniya a wani hari na haɗin gwiwa. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai da zuwa yanzu ba a tantance yawansu ba a wasu makarantu a jihar Oyo da kuma jihar Borno, inda mayaƙan Boko Haram suka kashe wasu ɗaliban yara ƙanana kuma suka kwashe su.
Akwai ƴata a ciki mai shekara 6, tana primary school ne class 1. Akwai na kuma yaya wanda yake nursery play play kenan fa a kusa da shi a gwada ita mai shekara 3. Wannan mutane nan ne duka duka 43 da suka tafi da shi.
Jigon ɗan siyasa a Najeriya kuma makusanci ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, Buba Galadima, ya ce rarrabuwar kan da ake gani a tsakanin 'yan hamayya gudun ɗauki ɗaiɗai da ya ce gwamnatin Tinubu na yi musu ne. A zo dab da zaɓe su rasa tudun dafawa.
Mu ɗauki alkawarin cewa ko da zaɓe kwana ɗaya ne ya rage, dukkan mutumin da ya rage a cikinmu yana takarar shugaban ƙasa da Tinubu, mu tare mu goya masa baya. In ma ya yayyanke wuyan dukkan sauran jam'iyyu, in ɗaya saura kowaye ma ba so muke mu cire Tinubu ba.
To a tara a filin gane mini hanya. To muna tafi da rahoto kan zaɓen 'yar tinke da APC za ta yi a yau a Najeriya don fitar da waɗanda za su yi mata takara a zaɓen 'yan majalisar wakilai a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Mu fara da labaran duniya tukuna. Wani babban jami'in gwamnatin Taiwan ya ce har kullum sayarwa da ƙasarsa makamai da Amurka ke yi shine ƙashin bayan zaman lafiyar yankin, kuma hakan na cikin dokokin Amurka. Da yake magana da 'yan jarida a Taipei, mataimakin ministan harkokin waje na Taiwan ɗin ya kuma ce dole ne tsibirin mai cin gashin kansa ya kasance cikin shirin kare kansa a kodayaushe. Jami'in ya yi kalaman ne bayan taron koli tsakanin shugaba Trump da takwaransa na China Xi Jinping, inda Trump ɗin ya ce bai yanke shawara ba tukuna kan ko ya ci gaba da shirinsa na sayarwa da Taiwan ɗin makamai.
Trump has withheld this particular package on return from the summit in China.
Wakilin BBC ya ce Trump ya dakatar da wannan shiri musamman a lokacin da ya koma daga taron kolin na China, ya nuna cewa yana ɗaukarsa a matsayin wata hanya ta yarjejeniya kuma ba zai ce komai ba game da amincewa da shi. Ita dai China har kullum tana ɗaukar Taiwan a matsayin wani lardinta da ya bijire, kuma ba ta taɓa kawar da yiwuwar amfani da ƙarfi wajen dawo da shi ƙarƙashin ikonta. Shugaba Trump ya ce dakarun Amurka da na Najeriya sun kashe mataimakin babban kwamandan ƙungiyar IS na duniya a wani hari na haɗin gwiwa. A wani saƙo da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Amurka ya ce Abu Bilal al-Minuki, wanda bayan babban kwamandan shi, wato bayan babban kwamandan na IS shi ne yake binsa, ba zai ƙara addabar mutanen Afirka ba. Trump dai ya bayyana al-Minuki a matsayin ɗan ta'adda lamba ɗaya da ya fi tasiri a duniya, kuma ya ce da kawar da shi da aka yi yanzu ƙungiyar IS a duniya ba ta da wani sauran wato wanda zai gudanar da irin wannan ayyuka da shi al-Minuki yake gudanarwa. Isra'ila ta ce ta kai hare-hare ta sama a Gaza inda ta nufi shugaban reshen mayaƙan Hamas Izzuddin al-Haddad ba ta wato inda ta bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka kitsa hare-haren 7 ga watan Oktoba kusan shekaru 3 da suka gabata.
Haddad's death has not been officially confirmed by Hamas or
Wakilin BBC ya ce ba a tabbatar da mutuwar Haddad ba a hukumance daga Hamas ko kuma daga hukumomin Isra'ila ba. Hukumomin agajin gaggawa a birnin na Gaza dai sun ce harin na Isra'ila ya kashe akalla mutum bakwai da raunata wasu gwammai. Akwai dai yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a zirin tun watan Oktoba, amma kuma Isra'ila har kullum cewa take tana da damar kai hari kan 'yan Hamas. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Lebanon ta zargi Isra'ila da kai hari kan asibitoci da sauran cibiyoyin kula da lafiya duk da cewa ƙasashen biyu sun amince da tsawaita wa'adin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta baina-baina tsawon ƙarin kwana 45. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce Isra'ila ta kai hari kan wata cibiyar kula da lafiya mai bayar da agajin gaggawa da ke kudancin ƙasar a kusa da garin Nabatieh, inda ta kashe mutum shida da suka haɗa da kuma jami'an lafiya uku. Sannan kuma ta lalata wata ƙaramar cibiyar kula da lafiya a birnin Taya, inda a can kuma ta lalata wani asibiti da ke kusa. A baya dai Isra'ila ta musanta kai hari kan ma'aikatan lafiya da cewa tana kai hari ne kan wuraren da ake da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke mara baya. Duk da yarjejeniyar Roka da ƙananan jiragen sama na yaƙi marasa matuƙa zuwa arewacin Isra'ila. Masu gabatar da ƙara na tarayya a Amurka sun tuhumi wani ɗan ƙasar Iraki da shirya hare-haren ta'addanci a faɗin Turai da nahiyar Amurka ta Arewa. Ana zargin Muhammad Bakir Sa'ad Dawud Al-Sadi da kasancewa kwamandan wata ƙungiyar 'yan bindiga ta Iran ke mara baya. Ana zarginsa da bayar da umarnin kai hare-hare akan al'ummar Yahuda a Belgium da Netherlands da Faransa da Jamus da kuma Birtaniya. An kama shi ne dai a Turkiyya kafin a danƙa shi ga hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI. Mutumin dai mai shekara 32 ya bayyana ne a gaban kotun tarayya a Manhattan, kuma aka tsare shi zuwa wato zaman waƙafi kafin shari'a. Lauyansa ya ce yana fuskantar shari'a ne ta siyasa kawai. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Taiwan kan ayyana 'yancin kai daga China. Trump dai ya bayyana hakan ne dai bayan wasu kalamai da mataimakin ministan harkokin wajen Taiwan ɗin Ching Ming-chi ya ce wato ya yi a wata gana da manema labarai kan cewa samun 'yancin tsibirin abu ne da ya zama tilas a shirya masa don kare kai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Amurka Donald Trump ya shaidawa kafar talabijin ta Fox News cewa ba ya so ya ji wani ya kuma yin maganar samun 'yancin kai bayan wani taro na kwanaki 2 da ya yi da shugaban China Xi Jinping. Sai dai shugaban Taiwan Lai Ching-te a baya ya sanar da cewa Taiwan ba ta buƙatar ta ayyana samun 'yancin kanta saboda tuntuni tana yi wa kanta kallon ƙasa mai cikakken iko. Amurka ta ɗauki lokaci tana tallafawa Taiwan, ciki har da samar da dokar 'yancin tsare kai. Sai dai akai-akai Taiwan ɗin na taka-tsantsan wajen ganin ta kyautata dangantakar diflomasiyya da China. Tun da fari dai, Trump ya ce bai yi wani alƙawari ba daga ɓangarorin biyu kan batun samun 'yancin gashin kai ba, walau ga Taiwan ɗin ko ita China da ke ikirarin cewa Taiwan ɗin wani ɓangare ne na ƙasarta kuma ba ta fidda ran sake dawo da shi ƙarƙashin ikonta ba, ko da kuwa da ƙarfin soji ne. Washington ta jaddada matsayarta na nuna rashin goyon bayanta ga 'yancin kai ga Taiwan, yayin da kuma take ci gaba da rikici da China da ke ikirari kan abin da ta amince da shi na cewar gwamnati ɗaya ce a China.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun matsalar tsaro a Najeriya, inda 'yan bindiga suka sace ɗaliban da zuwa yanzu ba a tantance yawansu ba a wasu makarantu da ke ci a jihohin guda, wato wasu jihohi biyu na Najeriya. Hukumomin a jihar Oyo dai sun tabbatar da cewa gungun wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wasu makarantu guda biyu a garin Ahoro Esinele da safiyar jiya Juma'a, inda suka hallaka wani malami kuma suka sace ɗalibai. A Borno ma bayanai sun ce gwamman ɗalibai sun ɓata a wasu makarantu da ke cikin haraba guda bayan wani hari da 'yan Boko Haram suka kai garin Musa na ƙaramar hukumar Askira Uba wayewar garin jiya. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Da sanyin safiyar jiya Juma'a ne maharan suka durfafi ƙauyen Musa mai nisan kilomita 40 daga hedikwatar Askira Uba, inda suka yi awon gaba da gwamman ɗalibai, kamar yadda mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban ya shaidawa BBC. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ba ta iya tabbatar da ko sace ɗaliban aka yi ba, ko kuma sun razana ne a lokacin da maharan suka yi wa ƙauyen tsinke suka shiga daji. Sai dai wani mazaunin ƙauyen ya ce sun ga lokacin da 'yan bindigar suka riƙa ɗora yaran a kan babura daga maɓoyarsu a saman dutse.
Sun kwashe yaran makaranta na akan babur. Sojojin nan suka bi inda muka tabbatar sai ga shi takalmin su suka tuntube takalmin yaran nan akan babur nasu kenan a hanya. To shine muka zo muka bincika yaran nan, ni mai magana ma akwai ƴata a ciki mai shekara 6. Tana primary school ne class 1. Akwai na kuma yaya wanda yake nursery play play kenan fa a kusa da shi a gudun ita mai shekara 3. Wanda muka yi lissafi duka duka 43 da suka tafi da shi. Guda huɗu da ciki su ne suka kai shekara 15 biyar ba ka ba duka daga shekara 6, daga shekara 3 haka suke. Kamar matana ma ko abinci ma bata ci ba saboda yanda wannan yarinya ita ne farkon haihuwa. To haka dai muna fama da baƙin ciki, amma muna addu'a dai gwamnati su ji tausayin mu su duba game da wannan lamari. Babu wannan ƙungiya ko wani abu na same shi a ciki. A cikin 'yan school yara guda biyu, a cikin secondary school kuma 'yan JSS 1 yara guda biyu. Sauran 30 da nan duka 'yan Central Primary School na Musa ne da kawai. Yawan yaran nan duka mun zauna mun yi lissafi duk wanda suke kuka, korafin kuka su yara da muka zauna muka yi lissafin yara 49 ne.
Hukumomin jihar Borno ba su ce uffam ba game da lamarin zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Mahaifin da muka zanta da shi ya yi iƙirarin cewa har zuwa maraicen jiya ba su ji komai ba daga hukumomi.
Daga gwamnati dai zuwa yanzu da gaskiya ba mu ji.
Daba ne, sai dai wasu motocin soja wanda suka dawo wanda suka ɗauki wannan ba ka ba sauran gwamnati ka ba mu ji menene za a yi magana kai ba. A kawai mun an ba mu da 'yan sanda bayan sojoji, ba wani hukumomi wanda suke motsi a garin sai soja da kuma 'yan vigilante, wato kenan wanda suke zama suna dan tabbata 'yan gari wanda suka shiga cikin vigilante.
Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da hukumomin ilimi a jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya suka fitar da sanarwa inda suka bayyana matuƙar takaici da gagarumar damuwa kan mummunan harin da ya yi sanadin kashe wani malamin makaranta da sace wasu ɗalibai a jihar. Sanarwar ta ce hukumomi ƙarara ba su iya tantance yawan ɗaliban da aka sace ba. Sun ƙara da cewa an tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin a ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban cikin aminci. Rahotanni sun ce tun farko an ba da umarnin rufe makarantu a yankin bayan kai wannan hari. Amma sai gwamnatin jihar Oyo daga bisani ta umarce su su ci gaba da karatu ranar Litinin bayan tura ƙarin jami'an tsaro. Ko da yake hare-haren 'yan bindiga da satar mutane don neman fansa sun fi zama ruwan dare a arewacin Najeriya. A baya-bayan nan jihar Oyo na fuskantar ƙarin ayyukan tarzoma masu alaƙa da gungun masu aikata laifi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Har wa yau dai muna Najeriya, inda nan kuma batun siyasar ƙasar ne, da nan gaba a yau Asabar ne jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya za ta gudanar da zaɓen 'yar tinke a faɗin ƙasar don fitar da mutanen da za su yi mata takara a zaɓen 'yan majalisar wakilai a shekara mai zuwa 2027. Takanas dai shugaba Tinubu ya fitar da sanarwa a kan zaɓen, inda ya kira ga shugabannin jam'iyyar da gwamnonin APC da sauran jagororinta su tabbatar da gaskiya da adalci. Matakin farko dai na fitar da 'yan takarar ya tayar da ƙura, inda masu neman takara da yawa ke zargin ɗauki ɗora da sunan maslaha. Ga rahoton Muktari Adam Bawa.
Ana iya cewa 'ya'yan jam'iyyar APC suna can sun wayi gari cike da zulumi da tunanin yadda ƙurar da ta taso za ta wanye idan sun je cibiyoyin zaɓen fitar da gwani na jam'iyyarsu a faɗin Najeriya. Ɗaruruwan 'yan takara ne dai ake sa ran za su fuskanci 'ya'yan jam'iyyar APC masu rijista don tantance zakaran da za su yi musu takara a zaɓen 'yan majalisar wakilan da suka kasa cimma maslaha. A cikin sanarwar da ya sanya wa hannu shi da kansa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin jam'iyyar APC da gwamnoninsu su ajiye son zuciya su baiwa duk wani mai neman takara dama bai ɗaya, su kuma tabbatar ya shiga zaɓen ba tare da wani shamaki ba. Ya ce duk da yake mutum ɗaya ne zai yi nasara akan duk wani tikitin takara da ake takaddama, amma kamata ya yi su ba da dama ga wanda Allah ya kaddara ba zai samu nasara ba, don ya gamsu a ransa cewar an yi masa adalci. Da kowane tsari jam'iyyar ta shimfiɗa domin wannan zaɓe, Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na ƙasa a APC.
A yau ɗin nan dai ake fara wannan zaɓuɓɓuka na fidda 'yan takara na jam'iyyar ta APC, kuma an gama shiri tsaf ko ina a mazaɓu sama da 8,000 da ɗoriya za a samu wurare inda jama'a za su yi ƙato bayan ƙato a ƙananan hukumomi 774 da ake da su a Najeriya domin jama'a su zaɓi wanda suke so a su jagorance su. Jam'iyya ta yi dukkanin shirye-shiryen da za a yi, an tura ma'aikata, kuma dama abin da za a aiki da shi shine za a duba rijista na halattattun 'yan jam'iyya waɗanda suka biya jam'iyya ko suke biyan jam'iyya haƙƙoƙinta. A tabbatar cewa ba bara gurbi ba ne, sahihan 'yan jam'iyya ne. Sannan kuma dama akwai rijista wadda hukumar zaɓe mai zaman kanta take da shi wanda aka gabatar. Da wannan za a aiki a tantance, in an tabbatar cewa halattattun 'yan jam'iyya ne, sai su yi layi su yi zaɓe, zaɓi abin da suke so, kuma abin da suke so ƙarfin Allah shi za a ba su.
Zaɓen fitar da gwanayen APC na yau shine na farko wanda zai zama zakaran gwajin dafi a jerin zaɓukan 'yar tinƙi da jam'iyyar mai mulki za ta yi daga nan zuwa ranar Asabar 23 ga wannan wata wajen fitar da mutanen da za su yi mata takara a kujerun 'yan majalisar dokokin jiha da 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattijai da ma 'yan takarar gwamnoni da kuma shugaban ƙasa. Tinubu dai ya ja hankali game da wajabcin shigar da mata da matasa domin a dama da su. A cewarsa bai kamata a mayar da waɗannan muhimman rukunai na al'umma baya ba. Ya kuma ce jazaman ne 'yan sanda da jami'an tsaro su nuna ƙwarewa kuma su guji wuce iyaka a wuraren zaɓen. Ya nanata cewa aikinsu kawai shine tabbatar da ganin komai ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana.
Muktar Adamu BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 kenan a Bargaja da ke jihar Sokoto a Najeriya da kuma Bargaja da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.